Gari ya waye a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Trump ya ce har yanzu yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza na ci gaba da aiki sa'o'i bayan Isra'ila ta halaka sama da mutane 40. Kotun zaɓe a Bolivia ta sanar da ɗan takara mai ra'ayin haɓaka harkokin kasuwanci Rodrigo Paz a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. A Najeriya nan gaba a yau ne ake sa ran gudanar da wata gagarumar zanga-zanga ta neman sakin jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafra nan Nnamdi Kanu da ke fuskantar shari'a kan zargin cin amanar ƙasa.
Nnamdi Kanu ɗin nan shi Najeriya ne. Da mu je faɗa ma Tinubu cewa a yi releasing ɗin Nnamdi Kanu yau. Ba mu da damuwa wa ɗan 'yan sanda. 'Yan sanda ma da su bi mu, da su raka mu.
To za ku ji ƙarin bayani. A Kamaru kuwa ana ci gaba da zaman ɗarɗar yayin da ake dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasar mai cike da ruɗani.
Hankular jama'u suna a tashe. Hukumomi sun tsayar da 'yan sandu suna bincike. Da yawa daga cikin mutane suna ganin cewa idan dai an zo an tabbatar da result wanda ba shugabansu bane, wanda suna ganin shi ya ci, wato Issa Tchiroma kenan, za a iya samun tarzoma.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaba Trump na Amurka ya ce har yanzu yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza na ci gaba da aiki sa'o'i bayan da jami'an kiwon lafiya a yankin suka tabbatar da cewa hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun halaka sama da mutane 40. Isra'ilar ta zargi Hamas da kashe sojojinta biyu a kusa da Rafah da ke kudancin Gaza. Hamas dai ta musanta cewa tana da masaniya kan lamarin, tana mai zargin Isra'ilar da ƙirƙirar wani yanayi domin samar da damar ci gaba da kai hari da gangan.
Israeli media say that a decision to close aid crossings to Gaza.
Wakiliyar BBC ta ce kafofin watsa labaran cikin gida a Isra'ila sun rawaito cewa wani matsin lambar Amurka ya tirsasa wa ƙasar soke matakin da ta ɗauka da farko na rufe hanyoyin shigar da kayan jin ƙai zuwa zirin na Gaza. Hamas ta kuma zargi Isra'ilar da baiwa wasu gungun 'yan daba a zirin makamai, inda ta ce suna cin karansu ba babbaka a yankunan da har yanzu ke ƙarƙashin ikonta. Amurkar ta ce ta yi imanin cewa Hamas na aiki da zuciya ɗaya yayin da take ci gaba da neman gawarwakin Isra'ilawan nan 16 da suka mutu a hannunta. Da yake magana da gidan talabijin na Amurka CBS, sirikin shugaba Trump Jared Kushner, wanda ya taimaka wajen tsara yarjejeniyar da aka cimma ta tsagaita wuta, ya ce daga abin da suka fahimta Hamas na neman mutunta yarjejeniyar. A baya dai ƙungiyar ta yi watsi da zargin da Isra'ila ke yi mata na jinkirta mayar da gawarwakin da gangan. Ƙungiyar ta ce ba za ta iya gano su ba cikin hanzari a cikin ɓaraguzai, kuma tana buƙatar manyan injina domin tono su. Kushner ya kuma ce dole ne Isra'ila ta inganta rayuwar Falasɗinawa matsawar tana son a ci gaba da damawa da ita a yankin. Kotun zaɓe a Bolivia ta sanar da ɗan takara mai ra'ayin ciyar da harkokin kasuwanci gaban Rodrigo Paz a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar. Ya doke mutumin da ke mara masa baya Jorge Quiroga na jam'iyyar masu ra'ayin riƙau a zaɓen shugaban ƙasar na farko da ya kai zuwa zagaye na biyu. Yayin jawabin da ya gabatar, Mr. Paz, wanda ɗan majalisar dattawa ne, ya gode wa magoya bayansa.
Hoy día, desde la victoria, extendemos la mano.
Ya ce sakamakon wannan nasara tamu ta yau muna miƙa gayyatar mu ga dukkan al'ummar wannan ƙasa da ke son ciyar da ita gaba don mu yi aiki tare. A yanzu dole ne Mr. Paz ya tashi tsaye wajen magance matsalar tattalin arziki. Bolivia dai na cikin matsanancin hauhawar farashin kayan masarufi ga kuma ɗimbin bashin da ke kanta. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya lashe takobin laftawa Colombia haraji bayan ya zargi shugaban ƙasar Gustavo Petro da ƙarfafa samar da miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar. Da yake magana da manema labarai, Mr. Trump bai fayyace girman harajin da za a ɗora kan kayayyakin da ake shigar da su ƙasar daga Colombia ba, to amma ya ce a jira sanarwa nan ba da jimawa ba. Mr. Trump ya ƙara da cewa zai dakatar da duk wani tallafin kuɗi da ƙasarsa ke bawa ƙasar.
Da yake mai da martani, shugaban na Colombia ya ce kila Mr. Trump na son bayyana shi a matsayin babban mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi ne. A baya dai ya yi tir da shugaban na Amurka a bainar jama'a, musamman kan batutuwan da suka shafi goyon bayan hare-haren da Isra'ila ke kaiwa Gaza da kuma hare-haren da Washington ɗin ke kaiwa jiragen ruwan da ake zargin na masu safarar miyagun ƙwayoyi ne a yankin Caribbean. Ƙungiyar ƙasashen yankin ta CARICOM ta goyi bayan yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, sai dai ta ce kamata ya yi a hakan bisa kiyaye dokokin ƙasa da ƙasa. Manyan shugabannin China sun fara wani taro na yini 4 a birnin Beijing domin yanke shawara kan muhimman manufofi da burukan da za a sanya a gaba na ƙarashin shekaru 10 masu zuwa. Ana sa ran babbar jam'iyyar kwaminisanci da ke mulkin ƙasar za ta tunkari batutuwa da dama, kamar taɓarɓarewar tattalin arziki da rikicin kasuwanci da Amurka. Abin da taron zai yanke shawara a kai ne zai zamo daftarin ciyar da ƙasar gaba da za a yi amfani da shi har nan da shekarar 2030. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaba Trump ya ce har yanzu yarjejeniyar zaman lafiya a Gaza na ci gaba da aiki sa'o'i kaɗan bayan barkewar sabon fada a zirin. Isra'ila da Hamas sun zargi juna kan sabon faɗan, kana daga baya suka amince da ci gaba da sulhun da Mr. Trump ya kulla ƙasa da mako guda da ya gabata. Tuni dai shugaban na Amurka ya tura wata tawaga domin sanya ido kan yadda za a aiwatar da zango na gaba na yarjejeniyar zaman lafiyar. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Shugaba Trump ya ce baya da shakka cewa wasu 'yan tawaye ne kawai suka shiga faɗan da ya kaure a Gaza bayan tsagaita wuta, yana mai cewa shugabannin Hamas ba su da hannu a sabon rikicin. Ya dai kaucewa tambayar da aka yi masa akan ko Isra'ila ta kyauta da kai sabon hari a Gaza, amma ya ɗora da cewa za a sanya ido akan yadda za a aiwatar da zango na gaba da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu. Yayin da Isra'ila da Hamas ke cewa ba su canza matsaya ba a game da yarjejeniyar da aka kulla tsakanin su, manyan wakilan Mr. Trump sun sake komawa Isra'ila domin sabuwar tattaunawa a kan batun. Ana kuma sa ran mataimakin shugaban Amurka JD Vance zai bi sahun sauran jami'an domin tabbatar da nasarar tattaunawar. Isra'ila dai ta zargi Hamas da kisan sojojinta biyu a kusa da Rafa da ke kudancin Gaza, amma Hamas ta musanta zargin tare da zargin Isra'ilan da kitsa labarin ƙarya domin samun damar ci gaba da yaƙi. Gwamnatin Amurka dai ta ce ta gamsu cewa Hamas ta mayar da hankali wajen zaƙulo sauran gawarwakin mutanen da suka mutu bayan ta yi garkuwa da su. A baya ma Hamas ta musanta zargin da Isra'ila ta yi cewa tana janyo jinkiri a aikin zaƙulo mutanen daga baraguzan gine-gine. Ƙungiyar dai ta ce aikin zaƙulo mutanen na yi mata wahala ne saboda girman ɓarnar da Isra'ila ta tafka a zirin Gaza.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Mukhtar da wannan rahoto da ya haɗa mana. A Najeriya, nan gaba a yau ne ake sa ran gudanar da wata gagarumar zanga-zanga ta neman sakin jagoran masu fafutukar kafa ƙasar Biafra nan Nnamdi Kanu da ake zargi da cin amanar ƙasa. Tuna dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta gargaɗi masu shirin yin zanga-zangar da su bi umarnin kotu wadda ta hana su gudanar da ita. Masu wannan yunkuri ƙarƙashin jagorancin ɗan gwagwarmayar nan Omoyele Sowore sun shirya ziyartar fadar shugaban ƙasar don neman sakin Kanu wanda ke tsara a hannun hukumomi yayin da ake ci gaba da masa shari'a. Ga Ahmad Kaba Idris da ƙarin bayani.
Omoyele Sowore, wanda shine madugun jagorantar wannan zanga-zangar da za a yi, ya buƙaci kwamishinan 'yan sandan babban birnin Najeriya Abuja CP Mila Ɗantawaye da jami'an rundunar 'yan sanda kan su girmama rantsuwarsu ta kare 'yan ƙasa da mutunta 'yancin taro cikin lumana yayin gudanar da zanga-zangar da za a yi a yau Litinin 20 ga watan Oktobar 2024. Injiniya Tamfil guda ne daga cikin masu rajin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya, kana ɗaya daga cikin jagororin da suka shirya zanga-zangar, ya mun ƙarin bayani.
Da mu fito mu ce ma mutanen duniya akwai wani mutumin ake magana sunansa Nnamdi Kanu. Nnamdi Kanu ɗin nan shi fa ba Inyamuri ba ne, ba Haushe ba ne, kuma ba Bari ba ne, shi Najeriya ne.
Ita wannan zanga-zangar ina da ina za ku bi kuma zuwa yaushe za a yi a ƙarƙare ta?
Da mu taru a Abuja, da mu je faɗa ma Tinubu cewa kawai dai ya je a yi releasing ɗin Nnamdi Kanu yau.
Akwai Gargaɗi da hukumar 'yan sanda ta yi akan zanga-zangar da za ku yi.
Ba mu da damuwa wa ɗan 'yan sanda, 'yan sanda ma da su bi mu, da su raka mu insha Allah.
Ana tuhumarsa da babban laifi da ya danganci cin amanar ƙasa da kuma yunƙurin a raba Najeriya ma gaba ɗaya.
Gaskiya ba maganar raba Najeriya ba yanzu muke faɗa. Abin da muke faɗa yanzu, right ɗin, lawful right ɗinka a zai Najeriya. Shi yana maganar raba Najeriya, amma shi fa Najeriya ne.
A hannu guda kuma, ƙungiyar matasan Najeriya wato National Youth Council of Nigeria NYCN ta gargaɗi matasa kan su ƙaurace wa shiga zanga-zangar don gujewa abin da kaje ya zo. Buhari Ibrahim Shehu shine shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na ƙungiyar.
Kira ga matasa 'yan uwanmu da kuma dukkan wani ɗan Najeriya da cewa mu guji harka ta zanga-zanga, wacce dukkan mu mun riga mun sani abu ne wanda baya haifar da ɗa mai ido. Abu ne wanda in an fara shi kamar wasa baka san inda zai tsaya ba. Zanga-zanga ce akan Nnamdi Kanu wanda maganar shi tana gaban kotu, bai kamata a ce mun shiga an yi wannan karan tsaye ga abin da ke gaban kotu da mu ba. Idan aka yi hargitsi ƙasa ta rikice ga baki ɗaya, damuwan da muke ciki maimakon su ragu to ƙaruwa za su yi.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta ja kunnen masu shirya zanga-zangar a Abuja da su bi umarnin kotu da ta hana taruka a wasu muhimman wurare irin su Aso Rock da Majalisar Dokoki da hedikwatar 'yan sanda da kotun ɗaukaka ƙara da dandalin Eagle Square da kuma titin Shehu Shagari. A sanarwar da rundunar 'yan sandan ta fitar ta hannun mai magana da yawunta Benjamin Hundeyin, ya ce rundunar za ta ci gaba da bin doka da kare zaman lafiya tare da gargaɗin cewa duk wanda aka kama yana tada zaune tsaye ko ɗauke da makami ko lalata dukiya za a kama shi tare da gurfanar da shi domin ya fuskanci hukunci. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, rikicin cikin gida da babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ke fama da shi na ci gaba da ɗaukar wani sabon salo bayan da sakataren jam'iyyar na ƙasa Samuel Anyanwu ya shigar da ƙorafi gaban hukumar tsaron farin kaya ta DSS, yana zargin an saci sa hannunsa a takardar da aka aike wa hukumar zaɓen ƙasar INEC da neman sahalewarta wajen gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa da ke karatowa. Jam'iyyar ta PDP dai ta tsara gudanar da taron ne a ranakun 15 da kuma 16 ga watan Nuwamba mai zuwa a birnin Ibadan na jihar Oyo. To sai dai duk da haka tana ci gaba da fama da rikicin cikin gida. Rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Takardar koken da sakataren babbar jam'iyyar adawar a Najeriya ta PDP, Sanata Samuel Anyanwu, ya aikewa da hukumar tsaro ta DSS a yammacin jiya Lahadi, ya yi zargin cewar an yi amfani da sa hannunsa na bogi a wata takarda da aka kai wa hukumar zaɓen ƙasar mai ɗauke da kwanan watan 25 ga watan Agustan da ya gabata na shekarar da muke ciki kan babban taron jam'iyyar ya saba ka'ida. Sanata Samuel Anyanwu ya ce a iya saninsa babu wata takarda da ya sanya wa hannu, wadda hakan ya sa shi kaduwa da shiga mamaki a lokacin da ya ga takardar aka kuma ɗora akan takarda mai mahimmanci da aka aika hukumar zaɓen ƙasar. Aka kuma ya yi kira ga hukumomin tsaron ƙasar da su binciko wanda ya saci hannun nasa domin ganin an gurfanar da shi gaban kotu don amsa laifin da ake zarginsa da aikatawa. Sai dai a cikin takardar koken nasa bai ambata sunan waɗanda yake zargi ba. Sai dai duk da haka babbar jam'iyyar adawar a Najeriya ta ce ko a jikinta, inda ta nanata cewar babu wani abu da zai sa su dakata da gudanar da babban taron nasu da za su zaɓi shugabannin da za su kai jam'iyyar ga nasara a zaɓen 2027 da ke karatowa. Ibrahim Abdullahi shine mukaddashin mai magana da yawun jam'iyyar ta PDP a Najeriya.
Mu yanzu abin da muke cewa shine idan bincike ya nuna cewa ba hakan bane, shi me yake son a yi masa? Wannan shine gaskiyan al'amari. Saboda haka ba abu ba ne wanda muke banna ma kanmu lokaci a kai ba. Abubuwa suna gudana ne a idon doka, kuma abin da ke da nasaba da doka akwai tanade-tanaden da doka ya yi a wayanda suka karya shi. Saboda haka sai a jira.
To amma me yasa shi ba a tuntuɓarsa wajen sa hannu a takardar, tunda a kwanakin baya ma ya yi irin wannan koken da cewa ba a ba shi dama ya sa, sai dai kawai ga an fitar da takarda?
To shikenan, sai ya je kotu ko kuma ya ɗauki mataki irin wannan da ya ɗauka. A hukumar SS da sauransu masu haƙƙi da bincike da 'yan sanda su je su yi. Idan ya tabbata cewa an sa hannu, an saci signature ɗinsa, shikenan doka sai ta yi aikinta. Ko a jikinmu ba mu jiya ba.
Amma ba kwa ganin hakan zai zame muku tarnaƙi, ganin ba ku gama fita daga matsalolin baya ba kuma ga wannan ita ma tana tasowa?
Yanzu inda muka kai a jam'iyyance, Ba mu ko ba kowa hankuri a jam'iyyar nan. Ma'ana shugabanni, in na tuna, in za ansa tambayar ka ta baya da gwamnoni ke ta fita, wasu gwamnoni da Allah ya riga ya karya ma kadarinsu a wannan kaka. Babu mutumin da zai iya canza abin da talakan Najeriya ya yanke shawara zai yi a 2027.
Duk da cewa wannan rikicin da kuke fama da shi, wasu na ganin cewa ba lalle ma ku yi tasiri a zaɓen ba.
To ga mu gani wai an waɗiya mugun miji. Sai mu zuba ido mu gani in jam'iyya ce in kuma 'yan Najeriya ne.
PDP dai ta shirya gudanar da babban taron jam'iyyar nata ne a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamba mai zuwa na shekarar da muke ciki a babban birnin jihar Oyo, wato Ibadan. Sai dai duk da karatowar taron, kawunan shugabannin jam'iyyar na ci gaba da kasancewa a rabe. Wannan na zuwa ne bayan da jam'iyyar ta PDP ta rasa wasu daga cikin 'yan majalisar wakilai da sanata da kuma gwamnonin Enugu da Bayelsa, inda suka koma jam'iyyar hamayya mai mulki ta APC bisa rikicin da suka ce PDP na fama da shi da ya ci ya cinyewa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To Abujan Najeriya, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Amurka ta ce ta yi imanin cewa Hamas na aiki da zuciya ɗaya yayin da take ci gaba da neman gawarwakin 'yan Isra'ila 16 da suka mutu a hannunta. Tuma da yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Kamaru. A Kamarun ana ci gaba da zaman ɗarɗar yayin da ake dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasar mai cike da rudani. Bayanai na cewa an ƙara tsawar matakan tsaro a sassan ƙasar don gudun abin da ka iya faruwa bayan sanar da sakamakon zaɓen a hukumance. Hakan dai ya biyo bayan yadda al'ummar arewaci da na yammacin ƙasar ta Kamaru suka haɗe kawunansu, inda suka lashe takobin ƙalubalantar sakamakon zaɓen muddin ba wanda suke so ba ne aka sanar a matsayin wanda ya samu nasara. Musa Hussein wani ɗan jarida ne da ke jamhuriyar ta Kamaru kuma ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani kan halin da ake ciki.
A ƙasar Kamaru, musamman hukuma wadda take kula da harkar zaɓe tana a cikin wato tattaro sakamakon zaɓuɓɓuka da aka yi a ofishin zaɓe a ƙasar Kamaru domin ganin da cewa ta ba da wato result ko kuma ce sakamakon wannan zaɓen ɗin domin a tabbatar da sabon shugaban ƙasa. Akwai wasu rubuce-rubuce da suke nuna cewa tsawon lokacin ma da ake jira a ƙasar Kamaru na jiran wannan sakamakon ba za a iya kaiwa ba.
Kenan akwai yiwuwar sanar da sakamakon zaɓen sabanin mako 2 da ake tunanin za a sanar kenan?
Akwai yiwuwarsa, saboda akwai sanarwar da suke fitowa ko kuma musamman wanda ya fito kwana 2 na cewa zuwa 23 ga watan nan za a sanashe mu result ɗin zaɓe. To sai dai a sanin kowa ne yau a ƙasar Kamaru mun shiga wani hali na ruɗani wanda musamman a nan birnin Duwala inda muke.
Kamar ya yanayin gari yake wajen jiran wannan sakamako?
Eh, a gaskiya hankular jama'u suna a tashe saboda an jima tun wato tsawon shekara 2008 a nan ƙasar Kamaru, musamman a Duwala, ba a samu irin wato alamar tashin hankula na jama'u kamar haka ba, saboda ana cikin damuwa kuma wato hukumomi sun tsayar da 'yan sandu, jami'o'i dewa wanda suke akan hanya suna wato bincike, sun tsananta yin ma wannan abin din ganin cewa an yaƙi da tashin hankali wanda a ƙasar Kamaru da yawa daga cikin mutane abin da ba ma fata suna ganin cewa idan dai an zo an tabbatar da result wanda ba shugabansu ba ne wanda suna ganin shi ya ci, wato Issa Tchiroma kenan, za a iya samun rashin dacewa ko kuma za a iya dan samun tarzoma ta inda mutanen wato in ce maka mutanen arewa da mutanen yamma, musamman kabilu da ake kira Bamileke wanda suke a shashin yammar Kamaru da wanda suke kuma arewa gaba ɗaya sun haɗe kansu suna ganin cewa akwai daƙile a cikin wannan abin zaɓen da aka yi. Sa'annan kuma sun ɗebe haso, sun kuma wato sun ɗauki alwashin cewa idan result in bai zo yadda suka gan shi ba kuma irin binciken da suka yi, to su ba za su yarda da cewa sabon shugaban ƙasar shi ne ba.
Kenan za su ƙalubalanci sakamakon kenan.
Za su ƙalubalanci sakamakon.
Na'am, to kamar su jama'a gari me suke cewa?
Jama'ar gari yawancinsu, kana fahimta ko, zaman lafiya suke nema. Ta inda wato idan aka ga abin da ke wucewa.
A nan shashin arewa na Kamaru game da yaƙi maganar Boko Haram da kuma 'yan aware da suke shashin Ingilishi, kowa a tsorace yake, ba su fatan a shiga irin hali na kakani ka haka. Su dai sun ce a tabbatar da wanda suka zaɓa. Kuma wato ci gaba na ilimin kimiyya, na'ura da sauransu, hanyar yanar gizo ya sa cewa da yawa daga cikin mutane a yanzu sun yi zaɓe kuma sun tabbatar da cewa ga irin zaɓen da suka yi, domin ganin cewa in tabbas ne abin da suka zaɓen shine ke cikin wato result da aka bayar.
Musa Hussaini kenan, wani ɗan jarida da ke yankin birnin Duwala a Jamhuriyar Kamaru, a hirarsa da Khalifa Shehu Dokaji. To idan muka je Jamhuriyar Nijar kuwa, mahukunta sun fara bujiro da matakan wanzar da zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya yayin da aka shiga wannan lokaci da manoma ke ɗiban amfanin gona sakamakon zuwan ƙarshen damina. A wurare da dama kamar jihar Diffa an saba samun rikici a lokaci irin wannan saboda zargin juna da keta take haƙƙi, wato da kuma keta haƙƙi. To sai dai a yanzu hukumomin jihar sun ce sun ɗauki matakai domin hana aukuwar wannan matsala, musamman ma tsakanin manoma da kuma makiyaya. Ga rahoton Cima'ila Yusufa.
Jihar Diffa dai na daga cikin jihohin ƙasar ta Nijar da ake yawan samun arangama tsakanin manoma da makiyaya, lamarin da sautari ke haifar da asarar rayuka a kowane ɓangare. A jihar ta Difa ko baya ga makiyayan cikin gida.
Inda aka yi magana juyin mulki ko yunkurin juyin mulki.
To in haka ne, waɗanne laifuka ne takamaimai ake zargin sun aikata?
Na gaya maka abubuwa ne na rashin ɗa'a da kuma karya ƙa'idojin aiki na soja. Kamar yadda ka sani, kowane jami'in soja yana da dokoki biyu da ke kan shi. Akwai doka ta ƙasa, akwai kuma doka ta aikin soja wadda take kan shi.
Shin wani hali yanzu ake ciki game da binciken da ake gudanarwa kansu?
Ana bincike, kuma muna kira ga 'yan Najeriya su ci gaba da bamu goyon baya. Insha Allah duk abin da bincike ya bankaɗo za mu faɗa ma 'yan Najeriya, amma dai maganar da ake ba maganar juyin mulki ba ne.
To amma kuma ana ganin biri ya so ya kama da mutum idan aka yi la'akari da wannan kame da aka yi na hafsoshin soja da kuma kila yanayin da ake ciki na damuwoyi da ake da su ta fuskoki daban-daban a ƙasar.
Mu dai abin da muka faɗa shine sun yi laifuka ta gefen mu na aikin soja. Abin da muka faɗa kenan, sai 'yan Najeriya su muna uzuri, su yadda da abin da muka ce. In akwai wani bayani da ya biyo daga baya za mu yanzu bincike ake yi. In kuma ana na binciken abu, bai kamata a zo ana zargi ana cewa kaza ya faru ko kuma mutane suna cewa wani abu ga ya kaza ya faru ba. Kamata ya yi a bari mu ga abin da bincike zai fitat. Duk abin da bincike ya fito da shi, yana tabbatar maka za mu faɗa ma 'yan Najeriya ga abin da aka gano kuma ga abin da matakin da za a ɗauka na gaba. Amma dai a halin yanzu wannan maganar da muka cewa an kama su da rashin ɗa'a da kuma saba ma ka'idojin aikin soja, wannan magana ake kanta yanzu. Amma dai kwamiti yana bincike, sai mu jira. Wannan maganar da wasu suke yi cewa an yi ƙoƙarin jin mulki ba gaskiya ba ne, ba mu yi wannan magana ba cikin rahoton da muka bayar. Saboda haka ma yadda shugabanmu Janar Christopher Musa kullum yake faɗa, mu masu ɗa'a ne ga tsarin mulki na Najeriya a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma za mu ci gaba da yi ma wannan tsarin mulki namu na Najeriya ɗa'a, kuma za mu tabbatar mun kare shi ta kowane hali. Magana cewa wai a juyin mulki a halin yanzu ba dai ƙarƙashin waɗannan shugabanni namu na soja ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Birgediya Janar Tukur Gusau kenan, daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya. To bankin masana'antu na Najeriya ya ce yana ci gaba da bullo da sabbin shirye-shiryen bunƙasa ƙananan sana'o'i ta hanyar basu rance da nufin haɓaka samar da aikin yi. Ya ce a ƙoƙarinsa na cimma wannan buri, bankin ya ƙara buɗe rassa a faɗin jihohin Najeriya don masana'antu da masu ƙananan sana'o'i su iya samun ayyukansa cikin sauƙi. Yayin zantarwarsa da Muktara Adamu Bawa, babban daraktan bankin mai kula da sashen ƙananan sana'o'i, Malam Shekarau Umar, ya ce bankin na aiki da ɓangarori daban-daban don ƙarfafa jarin masu ƙananan sana'o'i a faɗin Najeriya.
Kafin a kai kansu, sai da muka kai kan gwamnatocin da suke jihohinsu, muka nuna musu amfanin wannan abin. An alhamdulillahi gwamnatoci da yawa sun karɓi haka. Kaga da mu da Jigawa yanzu muna da biliyan 6, kuma biliyan 6 nan duka a cikin Jigawa za a yi amfani da ita, kuma mutane sun fara cin moriyarta.
Mun yi wannan a jihohi 33. Abin da ake nuna musu shine ku fara a hankali domin ku ci gaba da bunƙasa masana'antunku. Gaskiyar abu shine amfanin wannan shine ya zamanto mutane sun samu abin yi, an ɗauki ma'aikata, kuma kamfanonin nan sun ci gaba da tafiya. Kuma muna ƙoƙarin mu nuna wa mutane cewa idan kai kana da kamfanin nan, ka nemi mutum biyu uku su ma su zo su koya daga gare ka, su ma su buɗe nasu. Yanzu kwanan nan mun buɗe wani shashi, bashi za mu bayar kawai a wuraren da ba cibiyar jiha take ba. Wannan garurukan da ƙauyukan su ne za mu tada. Sai muka je board, sai board ta ce mun ba ku biliyan 3 da miliyan 700 ku yi amfani da shi. Wallahi da muka fara abin nan, kafin a ce mi wannan kuɗin ya ƙare.
Kamar waɗanne garuruwa ne haka suka ci gajiyar wannan tsari?
Duk garin da yake Najeriya, in dai ba capital, state capital ba ne, to ya ci gajiyar abin nan. In a Bauchi ne, Misau an samu, Azare an samu, Jama'are an samu, Ningi an samu, Dass an samu, Tafawa Balewa an samu. Kuma idan mutum ya biya kashi 60 na bashin da ya karɓa, a bar mushi.